Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu subhanahu, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Khalifa Muhammadul Mashhud, kuma abin da muka ga ya faru a wannan ƙasa ta Najeriya, abin bai mana daɗi ba. Muna cikin alhini da juyayi akan abin nan da ya faru, saboda abin da ya faru na kisan 'yan uwanmu da suka tafi maulidi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allamatu bin Malikin yana faɗa a Alfiya: wa qad yaniba an makanin masdari kaza ka fi zarfin zamani ya kasidi. Shi maulidin Annabi in bai zama zarfin zamanin ba, zai zama zarfin makani ko kuma ya zama masdari. Don haka zuwa a yi murna da haihuwa Annabi Muhammadu bai zama aibu ba. Wannan sun je sun taru saboda murna da haihuwar fiyayyen halitta, aka samu suka saka musu bama bamai suka kashe su. To a ƙa'ida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, hadisinsa, in mutum ya zo rana guda, yanzu kana nan zaune, sai mutum ya zo da ƙafa ya taka ka. Da mutum ya zo taka ka da ƙafa, yana taka ka, sai ya ce ba da gangan ne ya ba, an gane ko? Sai kai ya ce da Allah ya haƙuri, ba da gangan ne ba, kuskure ne. Kuma karo na biyu kuma sai ya zo ya ƙara taka ka. Da ya taka ka karo na biyu kuma ya ce dan Allah ya haƙuri, ba da gangan ne ba, sai kai haƙurin. Kuma sai ya zo karo na uku kuma ya zo wucewa kuma da ya ƙara bangaje ka ya take ka. To wannan in ya ce maka ba da gangan ya yi ba, ya rina ka, da gangan ya yi. Saboda abin da yake faruwa, kun gani Najeriya nan duk abin da zai faru a arewa yake faruwa. Arewan nan ita ake yi, ko menene sai a zo a kashe mutanen arewa, sai a ce ba da gangan aka yi ba. Kun ga an yi a Katsina, an yi a Benue, an yi a Nasarawa, kuma yanzu aka zo an yi sau uku kenan. Kuma an yi a Bauchi, ɗalibai sun taho ziyara na Shehu Dahiru Bauchi, sun je komawa su ma aka kashe su. Haka ya faru. Kun ga an yi har wajen sau huɗu kenan. To kuma yanzu in aka zo aka ce ba da ganga aka yi ba, hankali ma ba zai yarda ba, bare ilimi. Hankali ma ba zai yarda cewa an saki bama baman nan ba, ba da gangan aka yi ba. Hankali ma ba zai yarda da haka ba. Don haka amma sai mu ƙyale su. Allamul guyubi Allah kenan, ya san cewa da gangan suka yi koko da kuskure suka yi. Amma mun san Ubangiji shi ya tabbatar mana, ma'aiki ya tabbatar mana, kashe ran mumini guda kawai, da a kashe ran mumini guda ƙara a je a samu ɗakin Ka'aba a yi lebur ɗin shi da a kashe ran mumini guda. To ina ga waɗannan muminai masu ɗimbin yawa kuma masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau ga su su ne aka zo aka yi wannan kisan kiyashi. To mu inda muke tunawa, abin da ke rage mana raɗaɗi, mun san mai kisa shi ma yana mutuwa. Alam tara anna Allaha ahlaka Tubba'an wa ahlaka Luqman ibn Adin wa Adiya wa ahlaka Zirqalnaini min qabli ma tara wa Fir'auna jabbaran daga wa najashiya. Haka ya zo cikin littafin sha'irai, Zuhairu dan Abi Salma bayan Nabigatu Zubiyani ya faɗa. Wannan baituka da na faɗa, abin da suke nunawa, komi kirkinka a duniya sai ka mutu. Komi kirkinka, wane ne kowa kirki? Annabi Muhammadu ya rasu. Duk komi kirkin mutum sai ya rasu, an gane ko? Kuma komi rishin kirkin mutum sai ya mutu. Shi yasa ya kawo nan: alam tara anna Allah ahlaka Tubba'an, baka ga Allah ne ya halakar da Tubba'u ba? Su Tubba'u a cikin su aka samu sarakunan Yaman kenan. A cikin su aka samu wanda ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba saboda rashin kirki. Take Allah ya aiko da wasu tsuntsaye, fararen tsuntsaye. Tsuntsayen nan an ce daga cikin teku suka fito, suka fito suna tsi tsi tsi. Wai wannan tsi tsi din da suke yi suka taru kamar suna cewa Allah mun shirya, umarninka kadai muke jira. Sai Allah ce: ayyuha duyurul mudiun if'alu ma amara Allahu bikum. Ya ko tsuntsaye masu biyayya ga Allah, ku aikata abin da Allah ya umarce ku da su. Kawai take tsuntsayen sai suka riƙa sako da kamar yadda aka saka ma wa'annan mutanen namu bama bamai, to haka tsuntsayen, kowane tsuntsu yana ɗauke da garwashi na wutar jahannama, sai aka riƙa sako ma wa'annan mutane da suka zo za su rushe ɗakin Ka'aba. To abin da muke fatan Allah, wannan mutane da suka kashe mana ƴan uwa, Allah ka aiko wannan tsuntsaye su sako masa da garwashin wuta jahannama, saboda su wayannan tsuntsayen ba karewa su kai ba. Shi ko duk al'amari na Allah baya karewa. Komi na Allah in aka ce kudurar Allah ce ba ta karewa. In Allah ya ɗauki komai da komai kamar yadda tabbata a hadisul kursi ya ba kowa, Allah da Allah zai ba kowa bukatarsa. To in akwai abin da zai ragu a mulkin Allah, to sai dai kamar ka shi ka zo ka tsoma allura a cikin teku, abin da ta ɗauko allura shine Allah ya ba kowa, sauran abin da yake kindim ɗin na Allah kenan. Don haka mai kashewa yana mutuwa, kuma komai kirkin ka sai ka rasu, kuma komai rishin kirki. Shi yasa ya ce wa Fir'auna a ƙarshe jabbaran daga wani jashiya. In kana tunanin rishin kirki, duk duniya ba wanda ya kai rishin kirkin Fir'auna. Amma saboda rishin kirkin shi, ku duba ku gani, mutuwa har cikin ruwa ta bi ta makare shi. An gane ko? Komi kuɗinka, rishin in ka fi kowa kuɗi a duniya, kuɗinka ba su hana ka mutu. Inda ana kuɗi na hana a mutu, da Fir'auna bai mutu ba. Komi iliminka, inda ilimi na hana a rasu, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama duk duniya babu mai ilimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk duniya ba mai ilimin Sayyidina Ali in ka cire ma'aiki. Amma Sayyidina Ali yana ina yanzu? Ya rasu. An gane ko? Duk talaucinka, in ka fi kowa talauci a duniya, in ka fi kowa kyauta, in ka fi kowa rashin kyauta, in kai ne madiru. Malaman balaga, Imamu Suyuti a Uqudu yana kawo misali da wayannan mutanen guda biyu, da Hatamu Da'i da shi Madiru, saboda rashin kirkin su. An gane ko? Shi Madiru ya fi kowa rashin kirki, ya fi kowa kyau abin nan riƙe hannu baya bayarwa, ya fi kowa ruwa. Saboda tsabar ruwa shi Imamu Suyuti ya kawo a Uqudu, ya ce da iska zai taso sai ce na hana. Shi ko Hatamu Da'i, Shehu Ibrahim ya kawo shi a cikin littafin Diwani Shehul Islami wasu Atul Anami. Shehu ya ce ya fi kowa kyauta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tara a karan yau da bi wajhin muqassami. Shi saboda kyautan ma Hatamu Da'i, in ka zo ka ce ba taka ta haihu baka da ragon suna, sai ya ce aje garki a kama maka rago 1000. Amma duk kyautar shin nan bata hana shi ya mutu ba. An gane ko? Shi asalin sunan Fir'auna, asalin sunan Fir'auna ana ce mashi Walidu ne, Walidu dan Mus'abu. An gane ko? Shi yasa kaga duk masu wannan sunan mafi yawan su, majority ba minority ba, duk mai suna Walidu sai ka gan shi da wahala ka same shi mutumin kirki. Mafi yawan su mutanen banza sun fi yawa. Akwai na kirkin amma na banzan sun fi yawa. An gane ko? To wannan rashin kirkin wayannan mutane ya fito fili, sun zo sun kashe mana jama'a. Muna Allah wa daidai alhini, sai muka kwatanta su da wannan mutum da ya zo yana karanta Alƙur'ani, da ya zo yana cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Sai ya ce ya yi waƙa yana cewa a tu'idu kulla jabbarin anidu fa ha ana zaka jabbarin anidu idza ma ji ita rabbaka yawma hashari fa qul ya rabbi mazzaqani walidu. To wannan mutane sai mu kwatanta su da irin wannan wanda suka yi fito na fito da Allah, domin kashe bayin Allah na gari, to fito na fito ne da Allah. An gane ko? Kuma in ka ɗauko abin da ya faru a kwanakin baya, shi zai nuna maka cewa wayannan mutane abin nan sun yi shi ne da niyya. In kuma Allah shi ne masanin zuciyar bayi, in haka ɗin ne kuskure ne suka yi, to da mu da su za mu taru a wata rana, ita ce rana alkiyama. Kuma ga abin da wannan mutum ya faɗa, a tu'idu kulla jabbarin anidu, ya Ƙur'ani kai kake narko ga dukkan jabberi kangararre. To wannan sun nuna dan ba jabberanci da ya fi a ce yau mutane sun zo wurin hidima Annabi. Shehu yana faɗa mana a cikin Tahani Atur Rabbi, ya ce kullum man ja da bishai li maulidil muktari ai karamata lil khairi hay fa innahu kaman wali. Duk mutumin da ya zo ya jibinci maulidin ma'aiki, ya ɗauko ko taimako ko ya zo ya sa jikinsa aka yi, to wannan mutumin ya yi don girmamawa ne ga Annabi. To wannan mutumin ladarsa a wurin Allah kamar wanda ya je Madina ya jibinci Annabi, ya taimaki Annabi kafin rasuwar ma'aiki. Ashe sha'anin maulidi na ma'aiki sha'ani ne babba, sha'ani ne mai girma, wanda ya kamata in ba ku kashe mutane ba, an gane ko, in ba a ɗauki mutane an yi masa alheri ba, to ka kashe jama'an da suke yin maulidin Annabi. Shine ce a tu'i da kulla jabbarin anidu, yanzu kana yin narko ne ga dukkan jabberi anid kangararre, wanda Shehul Islami wasu Adatul Anami yana faɗa mana faƙad baga wa'ad mana li'inada habhu nakalan wamdiran alaihi Madara su'in wa muhuma ladaihi wal tudini su'uli wa zirni khairi wal tukusira madal usuri mairi ni'mal jalilu malja'an wa sanada inna bani amrun da autu samada asa ara nasran qariban yakfi kullal ida wal abdu haza makfi matinu ya matinu ya matinu bika sajartu haythu ma akunu ajis ubaidan dhari'an da'ifan lam yaqawi an shay'in walau khafifa la ilma la mala wala jaha wala hawla wala quwwata lil abdi wala wakilu ya wakilu ya wakilu anta allazi tasma'u ma aqulu kullu allazi talabtu minka ajil fa inna ma akharta lam yu'ajjali ya rabbi bil mahi litamhi asra wa huwa allazi qarabahu wa nasara ladifu salliyan ala al muhtari wa ali wa sabil abrari. An gane ko? Shehu ya ce faqad baga, haƙiƙa duk wanda ya zo ya kashe ahalin ɗariƙar Tijjaniya, wannan mutumin in kana neman wanda ya zalunci to ka kalli wannan, dan ya yi zalunci. Wa admanal inada, dan ya dawwamar da kangara. Shehu ya ce duk mutumin da ya zo ya kashe Tijjanawa masu maulidin Annabi, Allah habhu nakala, ka bashi azaba, wamdiran alaihi madar su'i, kai mashi ruwan wuta irin yadda kai wa wayancan mutanen wa arsala alaihim ɗayar da ababila. An gane ko? Wanda Shehu Mukhtar al-Kunti mutum ne wanda aka yi shi abokin Shehu Usman dan Fodiyo ne, tare suke zamani, aboki ne ga Shehu Usman dan Fodiyo, malamin Shehu Abdullahi na Gwandu ne. Yake cewa ya zassana layin hasir inni gulibtu fantasir fab as'ala a'da'ina sauda azabin ma husir wa arsil ababil albala alaihim fi yawmin asir wa ummahum bi niqmatin wa bi azabin mustadir yarmihim min jawi sama bi hajarin lam yanhajir musarmadan alaihim fi yawmin hasin mustamir yaghshahum min fawqihim sharru abusin qamdarir ya uddati fi shiddati li kulli maridin mudir mazzik wa farriq shamlahum ka shamli adin iznu sir aw kasaba iz muziqu bi sayli yamin munhamir aw kasamu da izga dogo sa'a saylin munhadir sunnatahu fi man madha kazaka man yati dubur muqtadirul lamma baga abadul qawmu tatir ya rabbi ya rabbi tara ma masani min zibadar anta wakili ya wakil alaihim ya muqtadir fa khudh bi thari minhum bi sayfin qimatin batir wa dimis ala amwalihim bil jadbi wal qahd al mubir faqad dagaw ma'azullihim wa asu awsan mutakir. Wasu suna cewa wa ghasu ghausan, amma yadda yake a wajen malaman li'irabi tajnisi ne a wajen malaman li'irabi, sai dai a ce wa asu, kamar irin faɗa Allah wala ta'asau fil ardi mufsidin wa asu awsan mutakir innaka la tabqi ala zulmin wala ala nukur fasayyiranhum ibratan li kulli abdin munzajir sharrid bihim man khalfahum hatta yuwa munkasir ya man himahu fi huna nahnu himakal munsajir antal muhidu giratan wa anta khairun muntasir. Antal muhidu, Allah kai ne mai kewayewa giratan saboda kishi. Allah yana kishin a taɓa nashi, Allah yana kishin a taɓa bayin shi nagari. Kamar yanzu wannan jirgi da ya zo aka sako ma wa'annan bayin Allah da bam ɗin nan suka ƙone, aka yi masu kisan gila, aka musu gilil mugutalina, kisan gila na masu kisan gila. To Allah yana kishin a taɓa bayinsa masu zuwa suna maulidin Annabi. Allah yana kishin a taɓa masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma ko ba ka da hankali, kai ka san zuwa a taro a yi maulidin Annabi ba ƙiyayya Annabi take sa a taro a yi maulidin Annabi ba, soyayya sace take sa a taro a yi maulidin sa. Ko mai kin Annabi ba zai zo ya taro ya kashe kuɗin shi ba saboda Annabi. Ko soyayya ta kawo haka. Kuma hukuncin maulidi guda da hukuncin musabaka da ake ta Alkur'ani, hukuncin su guda. Yadda ka san musabaka zamanin Annabi ba a yi ta ba, to haka maulidin Annabi shi ma sallallahu alaihi wasallama zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi taron maulidi ba, yanzu ne aka, amma abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Kamar yadda ka san musabaka abu ne mai kyau, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai musabaka ba, bai in an ce Annabi bai maulidi ba to bai musabaka ba, duk hukuncin su ɗaya. An gane ko? Amma in aka ce abu ne mai kyau to baya da wani makawa, kawai sai dai a yi. In aka ce abu ne, ba a cewa in Annabi bai yi abu ba kawai shikenan abun baya da kyau. A harami wani ya same ni ya ce min in aje carbi, in daina jan carbi na, kan in ja carbi in yi da hannu. Na ce saboda me? Saboda ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ja carbi ba. Ni kuma sai na daga kaina sai na kalle shi, na ga ya sa gilas irin na wannan. Na ce wannan gilas din da kasa Annabi ya sa irin shi? Sai ya ce hati yadda ba na hannunka mu gaisa. An gane ko? Da haka duk abin da za ka yi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba dole sai abu ya Annabi ya yi abu ba ne za a yi abu. Akwai abubuwa da yawa wanda muke yi wanda Annabi Muhammadu bai yi su ba. An gane ko? Kamar sa gilas ɗin nan yanzu da mun naima wannan magana, kaga bai kare mun magana ba sai shiru ya ƙyale. An gane ko? To shi yasa sai Shehu ya ce habu nakalan Allah, duk wanda ya kashe mutanen da suke son ma'aiki to ka bashi azaba, duk mutumin da ya gallaza musu. Wamdiran alaihi madar sun wahum maladai wal tudini suli, Allah ka bani abin da na roƙa, in ji Shehu Ibrahim Inyass. Wa zirni khairi, Allah ƙara mana wani alheri wanda ma ban roƙa din ba. Wal tukusara madal usuri mairi, Allah ka yawaita abinci ya yawaita. A wani wuri zai zo da sigar masdari, nan kuma ya zo da sigar damirin Shehu. Wal tukusara madal usuri mairan ya zo da sigar masdari kenan.
Kaman ya zama lugar Qur'ani, hazihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir zalika kaylun yasir. Dan haka a takaicen takaitawa, Allah mutanen nan Allah ya gafarta musu, Allah karɓi shahadarsu. Ko shakka babu sun yi shahada, man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Allah karɓi shahadarsu, Allah ka tara mu da su a cikin aljanna firdausi. Yadda suka bar duniya suka yi kyakkyawan ƙarshe, mu ma Allah sa ranar da za mu bar duniya ta zama ita ce babbar ranar farin cikin mu.
Me kiran ka ga gwamnatin tarayya dangane da wannan ibtila'i da ya faru?
To kira na akan gwamnatin tarayya a cikin wannan ibtila'i da ya faru, ta sani ita Allah zai tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulin an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya ne, kuma kowane makiyayi sai an tambaye shi daga kiyan da aka bashi. To duk wanda aka kashe dan Najeriya ba da haƙƙi ba, sai an tambaye gwamnati ya aka kika bar jinin shi aka zubar. Don haka gwamnati wannan wajibinta ne ta tashi ta kare jinanan mutum musulmi, ba sai ma 'yan ɗariƙa Tijaniya ba. Duk wanda ya ce la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne ga gwamnati ta tashi ta kare jinin shi. Gwamnatin ka ko da ba musulmi ba ce ko kafira ce, bari kuma shi wannan gwamnati da muke ciki gwamnati ce musulmi musulma, ashe kamata ya ta kare jinin 'yan uwanta musulmi. An gane ko? Ko kafiri ne sai an tambaye shi. Shi daman kafiri kun ga ai gungumi ne, ko ba haka ba? To da haka wannan wajibi ne ga gwamnati ta kare jinanan bayin Allah. Duk gwamnatin jiha yanzu duk abin da ya faru sai an tambayi gwamnan state ɗin da ya faru. Duk abin da ya faru, shi yasa kake gani duk wanda aka ba shugabanci to wallahi sai Allah ya tambaye shi akan shugabancin da aka ba shi. Shi yasa duk wanda zai zama shugaba to ya sani fa yayi tanajin karɓa tambaya gaban zatin Allah gobe alkiyama. Dan ba wai ba jinin mutum ba, mutum ba ɗan adam ba, mutum ɗan adam ba mai daraja. Wallahi tallahi ko wani abin da bai kai darajar mutum aka zo aka kashe shi ba da haƙƙi ba, to an zalunci wannan abin. Bari kuma ɗan adam mutum wanda ƙara a samu ɗakin Ka'aba a wargaje shi da a zubar da jinin mutum ɗaya mumini. To yau kuma gashi abin da ya faru, abin baƙin ciki. ‘Ya'yan Annabi Adamu bayan Allah masoyan annabi sun taru suna murnar haihuwa annabi, an sako masu bama bamai sun kashe su. To wannan ko shakka babu gwamnati ta yi ƙoƙari irin wannan abun da ya faru gaskiya al'amari ne wanda yake bai da daɗi, kuma abin kwata-kwata duk mai imani abin dole ya ɓata masa rai. Duk mutumin da yake da iwa mallam ya tamma bi amril mu'minina falaysa minhum ko falaysa minna. Duk wanda muminai suke cikin hali, suka shiga cikin wani hali na zalunci, an zalunce su amma bai damu ba, to baya cikin muminan. Da haka mun damu, muna cikin damuwa, muna cikin damuwa akan wannan abu da ya faru. Allah ya ji kansu da rahama. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.